Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce tambaya ta ita ce, addu'ar shiga kasuwa ana yi ne sau biyu ko sau uku? Sau ɗaya ta ake yi in hadisin ya inganta. Sheikh Albani ya inganta shi: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut, bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda wasu garaɓasa ce suka ta yawa, saboda an ce alfa alf, kan ce alfa alfa fa an tafi miliyan, lada miliyan kawai zaka sa. To shi yasa Sheikh Albani ya ce hadisi ne hasanun, wasu malamai kuma sun ce da'ifi ne, amma mu dai muna yi har yanzu gaskiya. To idan aka yi ijtihadin malamai saba, sai ka ɗauki da sun yi ittifaqi da'ifi ne sai mu wurgar, in suka yi ittifaqi sahihi ne sai mu bi, in suka yi saɓani sai mu duba hujjojin da kowa ya bayar. Ce malam, addu'a akan wani zaɓi da na bawa Allah game da wani abu da na sa a gaba. To addu'a, kai istikhara, kai istishara, kai tathabbut. Duk abin da za ka yi, in kai ukun nan ba za ka yi nadama ba. Istikhara, ka tashi kai sallah raka'a biyu kafin kai sallama, bayan ka yi attahiyatu, ka yi salatin Annabi alaihi salatu wassalamu, sai kuma ka karanta wannan Allahumma inni astakhiruka bi ilmika zuwa ƙarshe. Sai ka saka buƙatar taka: kasuwanci, neman ilimi, sana'a, shiga siyasa, shiga canza course, aure, tashi daga garin nan in koma wani gari ko unguwa, ko ƙarin aure, duk dai wani abu dai da gashi nan ba wajibi ne ka yi shi ba, ba kuma haramun ne ka bar shi ba. To shi ake wa istikhara. Sannan istishara, ka nemi ƙwararre akan abu. In kasuwanci ne ka nemi ƙwararre, in aure ne ka nemi ƙwararru, ka nemi shawararsu. In mutum zai ƙara aure, ya ya kamata ya yi? Ka nemi ƙwararru su baka shawara. Ko meye ma dai, in siyasa za ka shiga, in kasuwanci za ka shiga, in ilimi za ka tafi nema, da wani fanni zan fara, a wani gari zan je, a ina ka fi samun ilimin da sauƙinsa, sana'a zan canza, unguwa zan tashi daga nan in koma can. To duk sai ka yi shawara. Sannan kuma kakkai gaggawa, ka dinga yi kaɗan kaɗan, watakila sai ka ga addu'ar taka ta zo, sai ka ga abin bai yiwu ba, to sai ya zama alheri ne kin yiwuwar, ko ka ga ya yiwu sai yiwuwar ta zama alheri. Don kawo matakan nan uku, ma khaba man istashara wala nadima man istakhara wa tasabbata fil amr. Wannan ya ce, Allah mai da malam gida lafiya, tambaya ta ita ce, malam, menene halaccin wanda ya yi alwala da safa a kafarsa bai cire ba, amma sai ya fawa kafar ruwa da safar a jiki, sai kuma ya yi sallah a hakan? To mu dai ba haka muka sani ba. Abin da muka shina shine akwai shafa akan huffi da jawrabaini da na'alaini. Almasahu alal jawrabaini wan na'alaini wal huffaini. Akwai shafa akan huffi wanda aka yi shi da fata, akwai shafa akan jawrabaini wanda aka yi shi da kattani ko da auduga, shine safa mai kauri. Akwai kuma shafa akan na'alaini, takalmi kafa ciki ko faɗe wanda kullum yake kafa ka mai maɗauri, ba wanda kake saurin cirewa da saba, mai maɗauri. To wannan duk ana yin shafa a kansu idan ka yi alwala cikakkiya lokacin sannan ka sa su. To an baka awa 24, duk sanda za ka yi alwala in ka zo kafa, in dai ba janaba ce ta same ka da za ka yi wanka ba, to da ka zo kafa sai ka yi shafa a kai, tunda dama lokacin da ka sa takalmin ka sa shi da alwala, lokacin da ka sa huffin ka sa shi da alwala, lokacin da ka sa to sai kai bayan gida ko kai rihi ko kai bawali, alwalarka ta kare, ko kai bacci mai nauyi zaka sake alwala. To in ka zo kafa kawai sai kai haka da hannunka sai ka shafi sama kawai, shafa ɗaya ita ce ta tabbata a sunna, ba sai an haɗa sama da ƙasa kamar yadda aka koya mana a Malikiya ba. To wannan shi muka shina. In tafiya ne kuma an baka kwana 3, awa 20, awa 72. To amma ka yayyafa ruwa a kai, gaskiya ban san wannan ba. Ta yi wata sabuwar mazhaba ce. Malam, tambaya ta ita ce, menene ingancin hadisin da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya gama addu'a baya shafa hannunsa akan fuskarsa? Haka ne. Abin da ya tabbata a hadisai ingantattu masu tarin yawa shine ɗaga hannuwa ya addu'a a wasu gurare na musamman. An ce hadisan sun fi 100, kuma guraren suna da yawa waɗanda suka nuna Annabi ya yi addu'a ya ɗaga hannu. Ɗaga hannun yana da siffa uku. Akwai ɗagawa ta haka, ya zama tafin hannunka yana kallon sama kamar ana zubo maka kana tarewa. Akwai kuma haka, kai kwaba a kan hannunka kamar ka tare tsakanin gabas ɗinka da abin nan ɗinka, ka tare haka. Akwai kuma haka.
Kamar roƙon ruwa kenan. A kan fato da bakin yawa. To wannan shi ma duk nau'i ne na ɗaga hannu kamar yadda ya zo daga Abdullahi dan Abbas. Amma an gama a shafa a fuska ko a shafa a ƙirji ko a shafa, duk wannan bai zo ba, sai dai al'ada ce kawai ka saba ka shafa a fuska ko ka shafa a ƙirji ko ka saki hannunka. Amma dai ka kakkace in ka shafa a fuskan ka ce annabi ne, ko ka shafa a ƙirji ka ce annabi ne, kakka ce annabi ne. In al'ada ce kawai, ni dai na saba duk sanda ne addu'a wallahi sai na ji na dan shafa a fuskan nan, ko kuma sai na dan ji na shafa a ƙirjin nan, ko kuma ni saki hannuna. To daga nan an gama shafawar, me za a yi bayan shafawar? Wannan ko ba hadisi ingantacce. Wannan da ya ce kakku mai da ita har sai kun shafi fuskokinku, fa inna Allah ja'ilun fiha baraka. Hadisin duk da a cikin Bulugul Maram Ibn Hajar Asqalani ya ce na da hanyoyi guda uku, hadisi ne hasanin, amma dai malamai suka ce gaskiya ba haka ba ne, duk da girmansa da matsayinsa da ƙwarewarsa a fanni, amma suka ce a nan an sami abin nan. To Allah ya masa rahama shi. Ya ce wasu za su yi nafila suna canza guri. Ƙwarai ana canza guri za a yi nafila, saboda su guraren duk inda kai sujjada sai ya baka shaida a gaban Allah cewa shi ma shaida ne kana sujjada. Ka san sujjada ba abin da zai ƙwace ka a lahira irin sujjada. Kuma babu aikin da yake aiki dai ba faɗa da baki ba, aiki ƙwaya ɗaya a duk aikin da Allah ya samu a duniya wanda muke bauta masa da shi, ba wanda ya kai girman sujjada. Kuma akwai shi mai wani aiki da za ka yi tsakaninka da Allah, aiki ba wai ka ce komai ba, kawai ka yi aiki, tsunzurutun aiki. To ba wani aiki mai girma tsakaninka da Allah wanda ya ka faɗi kai sujjada. So don ka faɗi kai sujjada, ka kai ƙarshe wajen cewa kai ba kowa ba ne, kuma ka kai ƙarshe cewa Allah shine komai. Ka zubar da kanka, shi yasa kake cewa subhana rabbiyal a'la. To kaga amfanin sujjada kenan, karama kallah. To shi yasa in ka canza guri, gurin ma zai maka shaida. Don Allah malama nan sunan Rabi'a, Rabi'a. To Rabi'a ai larabci ne. Ka san ba a son fassara sunayen larabci, kamar yadda in aka sa sunaye da Hausa sai a ce waɗanda suka sa dariya, kuma na larabci ma da za a fassara ma dariya za ka ta yi. Kawai ɗan suturtawa larabcin nan sutura ne. Amma yadda kake jin su karin kunya, su albasa, su ƙugu, su guga, su igiya, ka gani, su citumu, su albasa, duk aka fassaro maka na larabci za ka ji wasu su ma duk haka ne. Saboda haka a bar shi a ɓoye kawai, ba sai ka ji abu in dai suna ya ratso zamanin annabi ya tsallake lafiya, kawai ka sa wa ɗanka, kaka ce me fassararsa. Yanzu kamar Usman, gudan jini kenan, amma tunda annabi bai canza masa ba sai a bashi haka. Usmu jini, alif ɗin nan da aka ƙara da lamu ya zama gudan jini. Mus'ab wahalalle, Musayyib ɗan ribatacce, A'araj gurgu, A'amash mai dindirmin ido. To kaga duk malama hadisi ne. Ka ce gurgu daga mai dindirmin ido, daga ɗan wuta Ibnu Zakwan, ɗan Musayyib ɗan ribatacce. Ka bashi da larabcinsa ya fi daɗi a karama kalla, tunda fassarar suna ba na amfani za ta yi ba suna. Amma in ka ji suna annabi ya canza shi ko ya yi kama da wanda annabi ya canza, to sai a canza. Irin su bala'i, musifa, tashin hankali, tsandauri, tsauri, ba to irin waɗannan ko a Hausa aka sa ya kamata a cire. To ko na larabcin suka zo annabi baya bari su wuce irin waɗannan sunayen, duk mun yi su a baya. Amma ka ce kowane suna sai an fassara ma, akrama kalla. To wannan ya ce masu addu'a ne cewa ma akwai masu neman aure. Neman aure ma sai an ma addu'a bayan ka tara abin da kake nema. To masu neman aure mata maza, dukansu maza da mata, ko Allah haɗa shi da tagari. Matsalar tagari, nagari, tagari, nagari shine aure. Kai ta fata Allah ya baka tagari, ki ta fata Allah ya baki nagari. Saboda ba za ka gane ka auri tagari ba sai an daɗe. Ba za ki gane kin auri miji nagari ba sai an daɗe. In an daɗe, in kyau ne ya tafi, in ƙuruciya ce ta tafi, in lafiya ce ta tafi, in yayi ne ya tafi. Duk abin da zaki ki burge shi kin yi hayya kin gaji, hakin fara cewa wani kala abinci za a yi mani.
Saboda kin ƙure iliminki na yin abinci, kin ƙure iliminki na kwalliya. To a lokacin kawai abin da ya rage wanda zai so ki dan Allah. In ya kalle ki ba zai ga wani abin da ya ɗauko ki saboda shi ba, duk ya tafi. To sai ya ga to ai a hannuna ne kyan ya tafi, a hannuna ne ƙuruce ya tafi, a hannuna ne ƙarfinta ya tafi, a hannuna ne lafiyar ta yi. Duk wannan tamoji tamojin da yayyankewar da ta yi a hannu, da waskacewar da ta yi, da babbarkacewar da ta yi, da tafiyar da take tana jefa kafa ɗaya, duk wajen haihuwa ‘'ya'yana ne. Sai ka ji cewa to bari in riƙe ta a haka, ni kuma in nuna mata ni kuma ɗan halal ne, nuna mata halacci, mu tafi har kabari. To wannan shine auren da za a gane. Amma yanzu kawai da kyanki da farinki da haskenki da ɗan ya za ki gane wani nagari? Shi ma da ɗan kuɗinsa da lafiyarsa da waya za ki gane nagari, amma ya yi ritaya nan za ki gane. Sai ka yi ritaya za ka gane. Amma kana ciyaman ba za ka gane ta gari ba sai ranar da aka busa ku je ku sauka, sannan za ka gane wa yake zaune da kai na gari. Da kuɗinka yanzu a hannu, ai kowa mata zai ma nagari ne, bari kuɗin su ƙare sai ka gane nagari. Kana aiki kana samu ana shiga da fita, sai ba aikin. Lafiyar kalau kana dira kana dirka, sai ranar da ka waskace tukuna kafa ka ta kare, sai ka gano a zai zauna da kai a haka, an kuma cewa za ka tashi ba. To sai ka gane waye nagari. Shi yasa nagari sai can gaba gaba, sai dai kai ta addu'a Allah ya haɗa ka da tagari, ya haɗa ka da nagari, ba mai gari ba. Wasu su ce na mai gari ko nagari ko na gargari, na ko mai gari, mai gari ko mai gari ko nagari ko mai gargari, da akwai su. To Allah ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.